أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na kiwon lafiya. Yau cikin ikon Allah za mu yi magana ne akan abun da muka kira shi health literacy, wato wayewa akan abun da ya shafi harkokin lafiya. Menene ake nufi da wayewa, kuma menene bambancin wayewa akan harkokin lafiya da kuma duhun kai a cikin abun da ya shafi harkokin lafiya? Shi ilimi abu ne wanda yake da ɗimbin yawa kuma bayi da iyaka. Amma idan a ce mutum yana da ƙarancin ilimin da ake buƙata ya rayu da shi, za a ce zai iya kauce ma wasu abubuwa daban da dama, sharri iri-iri, wanda wanda bai da wannan ƙarancin ilimi ɗin zai iya afka musu ba tare da ya sani ba. A ɓangaren lafiya akwai abin da muke ce da shi health literacy. Health literacy, kamar dai yadda kuke ji a sau da yawa, za ka ga wani ana magana computer literacy. Misali, za a ce wani ya iya kwamfuta, wani bai iya kwamfuta ba. Wanda bai iya kwamfuta ba za a ce is not computer literate, wato bai da ilimin sarrafa kwamfuta. Wanda kuma ya iya za a ce, ko kuma za ka ji yana magana cewa shi is computer literate, wato ya iya sarrafa kwamfuta. To kamar wannan, yanda wannan ilimin ake amfani da shi a ɓangaren kwamfuta, wannan misali ne na bayar, haka ma yake a ɓangaren lafiya. Akwai mutane ɗaiɗaiku a cikin al'umma wanda za ka iya ɗauka cewa kwata-kwata ba su da ilimi ko na sisin kobo akan abin da ya shafi lafiya. Akwai kuma wanda suna da wayewa akan abin da ya shafi lafiya. Wannan ba lallai sai ka karanta lafiya ko kana aiki a asibiti ko kana aiki a wata ma'aikata wacce alaƙa da lafiya ba, a'a. Abin da ake nufi shine, ya zamana ko da ba ka alaƙa, ba fanninka ba ne kwata-kwata aikin lafiya, amma dai kana da ƙaranci, kana da abun da yake takaitacce na ilimi na wayewa wanda ka san yadda za ka gudanar da lafiyanka, ka san yadda za ka inganta lafiyanka, ka san yadda za ka iya kare lafiyanka, ka san yadda in wani matsala ya taso, ka san menene ya kamata ka yi, wani shawara ya kamata ka ɗauka, sannan kuma ina ya kamata ka je ka nemi shawara. Duk wannan yana ɗaya daga cikin abun da ake kira health literacy. Health literacy shine mafi ƙarancin ilimin da kake buƙata ka gudanar da rayuwa a lafiyance ba tare da wani illa ya same ka ba gwargwadon hali. Ciki kuwa ya haɗa da ina za ka je ka samu bayani, bayanin abun da yake damunka, ka yi bayani ma wani, ko kuma ka ji wani abu a jikinka, ka ji cewa kai wani abu na faruwa, bari in je in nemi shawara. Duk wannan yana ɓangaren health literacy. A gaba ɗayan rayuwa, ɗan adam shi yake da mas'uliya akan gudanar da rayuwansa a wurin aiki, a gida, a gona, a kasuwa, a masana'anta, a ko'ina ɗan adam ya samu kansa, in dai ɗan adam ɗin nan balagagge ne, wato abin da ake ce da shi dai wanda ya manyanta, ya mallaki hankalinsa, to kuma shi ne yake da mas'uliyan gudanar da rayuwansa akan abin da ya shafi lafiya. Yara ƙanana waɗanda ba su mallaki hankalinsu ba, su suna ƙarƙashin kulawan manya ne da suke tare da su. So idan kana da yaro a kusa da kai, kana da haƙƙi a kansa na cewa lalle shi bai san menene yake da hatsari tattare da shi ba. Kai ne ka san abin da yake da hatsari tattare da shi, kuma kai ne kake da haƙƙin ka lura da shi. Amma kai a matsayinka na babba, ba wani mutum da yake da haƙƙi a kanka, kai ne kake da haƙƙi a kanka na ka kiyaye kanka daga kowane irin sharri ko kowane irin tsautsayi da zai iya samunka. Wannan a mas'uliya ce wacce shari'a ta ɗora maka a matsayinka na mutum mai hankali, balagagge, kuma wanda hukuncin shari'a ya hau kansa. Akwai hanyoyi da dama da za a iya samun ilimi, ko za a iya samun saƙonni, ko za a iya samun bayani akan abin da ya shafi lafiya. Ya danganta da ina kake, a ina kake rayuwa, meye aikinka, da su wa kake hulɗa. A wasu lokaci za ka samu Sai ka karanta wasu bayanai ne a jaridu misali, ko a wasu mujallu, ko kuma misali a cikin littattafai, ko kuma za ka saurara a rediyo ko a talabishin kamar yadda muke gudanar da wannan shiri ɗin. Za ka fahimci wasu abubuwa nan da yau da gobe, sai ka ga kana ta gina rayuwanka, kana ta ƙara fahimta, kana gina iliminka, har ka zo wani matsayin da za a ce yanzu ka san menene ake buƙata ka yi na ka gudanar da kanka. Ciki kuwa har da ma wanda bai da lafiya, misali wanda yake da wata ciwo a jikinsa, kamar yadda dai masu sauraro za su iya sani cewa kakan ji labarin cewa wani yana da ciwon hawan jini, wani yana da ciwon suga, wani yana da ciwon asma. In ya je asibiti aka ce yana da ciwo iri kaza, sai a koya masa, a ce masa abu kaza da abu kaza da abu kaza a nisance su, abu kaza da abu kaza da abu kaza su ne za ka yi. Wannan wani irin wayar da kai ne ake masa. So wannan wayar da kai ɗin ba lallai sai ka jira ciwo ya same ka ba. Kamata a ce cututtukan da za a iya mutum zai iya kare kansa da su, ya zama na kana da masaniya meye ne ya kamata ka yi ka kare kanka da su. Cututtukan da suke iya samun mutum a cikin tsawon rayuwansa misali, wanda ka san akwai abun da ɗan adam zai iya yi ya kauce musu ko kuma ya ƙara nisan shekarun da ya kamata a ce sun same shi. Duk kana da wannan wayewa ko kina da wannan wayewa. Idan jama'a suna da wannan wayewa, zai taimaka sosai wajen rage yawan matsaloli da wahalhali da mutane suke fama da shi. Hanyoyin samun labarai na abin da ya shafi lafiya suna da yawa, musamman ma wannan zamani da ake ce da shi zamanin bunƙasa ne za a ce, ya bunƙasan ilimi. Ta ko'ina ka juya za ka samu, ko da a handset ɗinka kana neman bayani akan abin da ya shafi lafiya za ka iya samu, ko za ka iya samun saƙo wani ya turo maka ko wasu kamfani sun turo maka. Duk wannan hanyoyi ne na kai saƙo. Amma a darasinmu na yau ina so za mu yi magana ne akan abubuwa guda biyu masu muhimmancin gaske, wanda wannan saƙo ne wanda yake da amfani ga kowa, da wanda yake da lafiya da wanda bai da lafiya, da yara da ƙanana da maza da mata. Daga farko dai abu da nake so mu yi magana a kai shine menene abun da ya kamata mu sani abun da ya shafi lafiyarmu. Abun da ya kamata mu sani shine ayyukan da za mu yi wanda za su taimaka ma lafiyarmu. A ƙa'ida ko kuma a likitance akwai abubuwa, nau'o'i aiki ɗabaka-ɗabaka guda huɗu wanda ya kamata a ce mutane sun san su, ya danganta da ina ka samu kanka. Misali, wanda yake da lafiya, yake lafiya, bai da wani matsala, bai da wani matsala na rashin lafiya, to shi misali wannan abun da ya haƙƙinsa shine abun da ake ce da shi health promotion. Ya promotion shine wasu abubuwa da za ka yi ka inganta, wato ka tallata lafiyanka ne ko ka inganta su ne. Lafiyanka ƙalau, amma kana so ka ƙara inganta lafiya ɗin, shine abun da ake ce da shi health promotion. Kuma health promotion ba wai baka da lafiya ba ne, lafiyanka ƙalau, amma kana so ne ka ci gaba da zama lafiya kuma ka ƙara lafiya. Yauwa, ka ƙara lafiya. Ƙara lafiyan nan, wani ayyuka ne za ka yi ka ƙara ma kanka lafiya? Dama lafiyanka ƙalau, amma kana so ka ƙara lafiya. Wannan shine abun da ake ce da shi health promotion. Menene za mu yi mu ƙara ma kanmu lafiya? Abubuwan da za mu yi mu ƙara ma kanmu lafiya, kamar yadda muka yi ta ambata a baya, suna da yawan gaske. Ba za a iya ƙididdige su a ce ga sunan su kaza ne ba, suna da yawa. Ya danganta da ina ka samu kanka, a wani wuri kake rayuwa, menene sana'anka, shekarunka nawa ne, ya nauyin jikinka yake. Amma dai ittifaƙan malaman lafiya suna maganan cewa abinci abu ne da yake da muhimmanci mutane su kula da shi. Idan aka ce abinci, ba ana nufin mutum ya ci ya ƙoshi yadda ya kamata ko da yaushe ba. Akwai cututtuka na yunwa, akwai kuma cututtuka na ƙoshi. Ya danganta da ina ka samu kanka. Mutumin da yake da wadata, sai abun da ya ga dama zai iya ci komin yawansa. Shi yana da nasa mas'uliyya ɗin na health promotion, because akwai abubuwan da ba za ka ci su barkatai ba, akwai iya adadin da wasu abubuwan da ya kamata ka ci, akwai kuma abun da ya kamata ka kauce masa in ba ya zama dole ba. Wannan ga wanda yake da wadata kenan. Ga wanda shi kuma bai da wadata, sai ya yi faman gasken gaske ya samu abin da zai ci, shi ma yana da nasa mas'uliyya ɗin na ƙoƙarin ganin cewa yana da lafiya kuma ya ƙara inganta lafiyansa, ya ci gaba da zama lafiya. Kowanne ya danganta da ina mutum ya samu kansa. Amma a nan misalin da zan iya bayarwa shine bayan abinci, kan abin da ya shafi abinci, kowace ɓangare na duniya ka samu kanka, wadata ne ko kuma rashin wadata, kana da mas'uliyya, kana da haƙƙin da za ka yi ka kula ma kanka. Ga wanda bai da wadata, akwai abun da za ka samu, Ba wani tsada yake da shi ba, amma kai baka ɗauka yana da muhimmanci ko zai iya kare maka lafiya ba ko zai ƙara inganta maka lafiya ba. Wasu abubuwan da za ka yi shuka su a bayan gidanka ko kore-koren ganye da za ka yawaita ci ba ɗaya yake da a ce ga wanda baya cin kwata-kwata ba. Ko 'ya'yan itatuwa busassu ko ɗanyu wanda suke kewayenka, in ka rinka cin su da kyau sosai sosai, suna da amfani sosai. Ko da baka da wadatan da zaka sayi wasu abubuwa na abinci na ƙasaita ko kuma abin da ake gani kamar wannan wani abu ne na jin daɗi, kamar misali su nama, su kwai, su da dai sauransu, wayannan abubuwa ne wanda ka ci su baka ci su ba za ka iya zama lafiya. Allah cikin ikonsa ya yi a cikin ikonsa da rahamansa ya sanya cewa talaucin ba zai hana ka rayuwa ba ko ma yaya, amma sai dai wanda yake da wadata ne ma zai kasa samun lafiya, domin shi bai ɗauka cewa wannan abun wani abu ne mai wahala ba. Kai ya maka wahala, ba za ka iya sayan nama ko da yaushe ka ci ba, ba za ka yi cin kwai ba, ba za ka yi sauran abubuwa na garari, amma akwai wasu abubuwan da za su yi maye gurbin su kuma suna da sauƙi, komin yaya dai za ka iya samun su a kewayenka. Misali irin su koren ganye da muka bayar, 'ya'yan itatuwa busassu ne ko ɗanyu ne, in ka yawaita cin su za ka samu babu wani ciwon da zai kama ka a duniyan nan don baka ci nama ba, babu shi. Babu kuma wani ciwon da zai kama ka a duniyan nan don baka cin kwai, don talauci ya hana ka ka ci kwai. Misali proteins nake nufi, ko wani irin nau'i na protein, abin da ya shafi essential proteins, wannan don baka da wadatan da zaka ci su saboda suna da tsada, akwai abin da Allah ya hore maka a kewayenka wanda zaka iya ci kuma ka rayu da shi kuma ba tare da wani abu ba. Amma ga shi wanda yake da wadata ko da ita, ga ita wacce take da wadata, ba abun alfahari bane, ba kuma gaye bane mutum ya sanya irin wayannan proteins ɗin a gaba ya rinka ci, ya rinka ci, ya rinka ci saboda shi yana da wadata. Kamar yadda na ambata a baya cewa akwai cututtuka wanda yunwa ke sabbaba su ko talauci ke sabbaba su, akwai kuma cututtuka wanda wadata ke sabbaba su. Alal haƙiƙa cututtukan da wadata ke sabbaba su, su suka fi yawa, su suka fi hatsari, su suka fi kisa, su suka fi wahalarwa. To wannan kuma abu ne wanda ya kamata mutane su sani. Abin da muka sani da ya shafi girman jiki misali, ko kuma a'a, ya girman jiki, idan mutum ya kai shekara 25 daga haifuwansa, shekara 25, ana ɗauka cewa ƙasusuwansa sun gama isowa tsayi da ya kamata su yi. In ma zai ƙaru daga bayan ya wuce shekara 25, ƙaruwansa ba zai wuce 'yan inci 2, inci 3 ba. Wannan ba wani abu ne wanda ya kai a lura da su ba. Faɗin jiki kuma, wato kaurin jiki ko ce ƙiba, kamata ya ce in mutum ya kai shekara 40, ya yi a lokacin da ya kai shekara 40 ya kamata ya ɗauka ma kansa cewa to yanzu na iso ƙarshen girma na. Ka iso ƙarshen girmanka shine ƙiban da nake da shi yanzu a shekara 40 ya tsaya haka. Tsayin da nake da shi a shekara 40 dama shi kan ba za ka ƙara ba, amma ƙiba ne za ka yi ƙarawa ko za ka yi ragewa. Kuma wannan ƙiba ɗin shine wanda yake sabbaba cututtuka da yawa in ƙiba yayi yawa. Ba daidai ba ne mutum ya saka abinci, kowane irin nau'i na abinci, saboda yana da wadata a gabansa ya rinka ci yanda ya ga dama, baya lura da wane nauyi yake tarawa, baya lura da ya jikinsa yake girma, baya lura da me zai je ya dawo, shi dai kawai ci. Sai ka ga mutum ya cikin lokaci kankani, saboda watakila ya samu wani mukami na siyasa ko kuma ya samu wani wadata na tattalin arziki, kaga saboda irin abincin da yake ci ya canja cikin lokaci kankani, za ka ga ya yi ƙato, cikinsa ya yi ƙato, wani irin girma hakan nan da dai sauransu. Wannan musulunci baya sha'awa, baya son wannan babban ciki ɗin. Amma kuma girman ciki ɗin ba halitta ba ne, kamar yadda yawancin mutane suke zato cewa halitta ne, ba halitta ba ne. Za ka iya rage cikinka, za ka iya barin cikinka ya girma, wannan zaɓinka ne, kamar yadda muka fara daga shimfiɗan farko cewa zaɓi ne, kai ne za ka zaɓa ma kanka ya za ka yi ka rayu. Cikin nan kuma ko da ma misali an yi kuskure ya riga ya girma, ana iya rage shi, ba kuma sai an je an yi tiyata an rage ba. Wasannin motsa jiki ne kawai za ka rinka yi, za a koya maka, za ka iya zuwa inda ake wasannin motsa jiki a gaya maka ya za ka yi ka rage cikinka, domin ciki ɗin ba alkhairi ba ne. Musulunci ma ya yi magana a kayan wannan ƙaton ciki ɗin cewa ba abu ne wanda yake da kyawu ba, kuma ba halitta ba ne, ba kuma gaye ba ne, ba abu ne wanda misali a ce wanda mutane suke zato cewa an ganka da babban ciki ya zama ga babban mutum ya zo, wannan ba alkhairi ba ne. Sharrin da yake tattare da shi kuma yana da yawan gaske. Za a ga mutum shekarunsa ba su wuce shekara 50 ba, amma ya zo da asibiti yana da hypertension, hypertension kuma ma mai tsanani. Ba don komai ba saboda tsarin rayuwar da mutane suke ɗauka ma kansu. Kana cin gishiri ba iyaka, kana cin nama ba iyaka, kana cin sauran abubuwan ƙwalama ba iyaka. Inda za ka gane, da za ka samu wayewa ka ce a'a, ba gishiri ne abin da nake buƙata ba, ba kuma nama ne nake buƙata ba. Yayin da ka haura shekara 40, ka riga baka buƙatar nama mai yawa, baka buƙatar nama sama da tsoka biyu uku a rana misali. Idan za ka saka kaza misali gaba ɗaya a gaba saboda kana da wadata ka ci da daddare ko da safe saboda kana da wadata, wannan ba taimakon kanka kake yi ba, kuma kana rage ma kanka yau, kana ƙara ma kanka wahalan da za ka yi ne a rayuwa. Amma inda a ce misali 'ya'yan itatuwa kake ci barkatai, wannan su koya ka ci su in dai suna da tsafta, dai a ce ka ci wani abun da yake da ƙazanta ya sababa ya ɓata maka ciki. Amma ba za a ce ka sha lemo misali, ko ka sha kankana, ko ka sha abarba, ko ka sha gwanda, ko wani abu mai kama da haka, ko ka ci ganye misali zogale ka ci ko alayyafo ka ci, a ce ka ci yayi yawa saboda haka yanzu cikinka ya ƙato. Wannan ba sa cikin abun da suke sa ciki ya ƙato ko kuma jiki ya ƙato har yanda hypertension zai iya shiga cikin jikin mutum, ko kuma mutum ya kamu da diabetes ko kuma wasu cututtuka irin wayannan. Wannan abubuwa ne wanda yana da wahala ga wanda ya saba ya daina, amma dai in mutum ya imani da abun da ake faɗi, ya samu wayewa da ake magana, health literacy da ake magana, zai iya ƙayyade ma kansa ya ce a'a, tsoka kaza kawai, tsoka kaza kawai na rama zan ci a rana. Amma babu iyaka akan abun da ya shafi 'ya'yan itatuwa, babu iyaka akan abun da ya shafi ganye. Bayan abun da ya shafi health, wannan misali kenan ɗaya da zan bayar akan health promotion. Abu na gaba shine health protection. Promotion ana ƙoƙarin lafiyanka, kana ƙoƙarin ka ga cewa ka yi wasu abubuwa ne da za su ƙara maka lafiya. A ɓangaren protection kuma kana so ka kare lafiyan ne. Kare lafiya kuma shine kada wani abu ya shigo, kada wani cuta ta shigo. Kare lafiya misali a ce a inda za ka zanna, inda za ka rayu yana da tsafta, kai da karan kanka kana kula da tsaftanka, sannan kuma abincin da kake ci kana ƙoƙarin ganin cewa ka ci abin da jikinka yake buƙata, abin da baya buƙata ka haƙura da shi komin daɗinsa. Wannan duk halaye ne na ayyuka na kare lafiya, ba shi kaɗai ba, har ma kuma misali akan abin da ya shafi rigakafi, in a misali rigakafi daga wasu annoba wanda suke da rigakafi, wannan duka ayyuka ne na kare lafiya. Da sauran wasannin motsa jiki, duka wai abubuwa ne ko in ce halaye ne wanda za ka yi don su kare maka lafiya. Bayan kare lafiya, sannan kuma a kare lafiya ɗin, daga cikin kare lafiya akwai abin da ake ce da shi disease prevention. Disease prevention wato kada ciwo ya zo. Kana da lafiya, kana kare lafiyanka, sannan kuma akwai kare cuta. Kare cuta kada cutan ta zo. Kare cuta ya ƙunshi abubuwa da yawa. Daga cikinsu misali in an ka ji labarin ce halayen da mutum zai yi, halaye na da mutum yake a rayuwarsa, misali shaye-shayen ƙwayoyin magunguna barkatai hakan nan, ko kuma misali a ce shaye-shayen taba ko shan giya ko wasu abubuwa masu sanya maye da wasu halaye wanda suke da hatsari wannan, ko kuma ƙwayoyin cuta ɗin karan kansu. Magana abin da ya shafi ƙwayoyin cuta, su suna alaƙa ne kai tsaye da ƙazanta. Akwai wasu ƙwayoyin cutan da ba su alaƙa da ƙazanta, misali kamar viruses wanda suke yawo cikin iska, ko wuri da ƙazanta ko wuri babu ƙazanta, duka za ka iya samun wayannan matsaloli ɗin. Amma a mafi yawan lokaci wayannan ƙwayoyin cutan da suke sabbaba cututtuka ana samun su ne watakila ta hanyar ƙazanta. In kuma ka duba irin tsarin rayuwarmu, misali da zan iya bayarwa a nan watakila shine masallatanmu. Masallatanmu da gidajenmu, za a ga misali shimfiɗin da ake sakawa a cikin masallaci wanda ake ce da shi da turanci carpet. Ranar farko da aka saka za ka ga kafet ɗin gwanin ban sha'awa, amma a mafi yawan masallatai in ka je sai ka ga an shimfiɗa kafet ɗin nan zai yi shekara 1, shekara 2, shekara 3, har sai ya rududduge, ya yi datti, ya zama abun ƙyama ma, amma mutane suna shiga ciki su yi sallah a ciki. Wannan ba abun da Allah Maɗaukakin Sarki yake buƙata ba ne, ba abun da mala'iku za su gani su yi murna da shi ba ne. Kafet ɗin nan kamata in an shimfiɗa shi a cikin masallaci ɗin nan, tsanani bayan shekara 1 a cire shi ɗungurungum, a je a fitar da shi, a san yadda za a yi da shi, amma a sake shimfiɗa wani. Inda a ce ƙasa ne haka, yashi ne kawai a cikin masallaci ɗin, ba za a zo a ce a canja yashi ba, sai dai kullum duk lokacin da aka ga yashin ya yi datti, yayyafa masa ruwa kawai za a yi share shi, kuma ya tsarkaka ya tsaftata.
Ba ɗaya yake da kafet ba, don yashin ko da akwai ƙwayan cutan da ta sauka a kansa, yayi wannan tsaftacewa ɗin ya kai ya tsaftace shi. Amma kafet ɗin nan, ƙwayan cutan da suke tarawa, wani ya shigo masallaci yana da ƙuraje a jikinsa na ƙazuwa misali, ko kuma wani abu mai kama da haka, ya sa wannan ƙwayan cutan a jiki. Wani yana da ƙwarƙwata a jikinsa ya zo ya ajiye, wani ya zo da kuɗin cizo ya zo ya ajiye. Duk waɗannan abubuwan suna ta taruwa a jikin kafet ɗin, sai ka ga mutane suna ta kama, suna ta ɗiban abubuwa da yawa wanda ba su sani ba da sunan sun zo masallaci. Saboda haka ina ganin za mu yi amfani da wannan dama mu faɗakar da mutane, musamman waɗanda suke gudanar da masallatai, a rinƙa shiri, a rinƙa sanyawa a cikin shiri cewa yau mun shimfiɗa kafet, bayan shekara guda za mu cire wannan kafet ɗin mu canja shi da wani. Alabashi ko da ma ana share kafet ɗin ko ana wanke kafet ɗin, wannan bai, in ya riga ya tsufa ya tsufa, ko kuma misali in ana wankewa ɗin ma ba lallai an je wankewa a wanke komai da komai ba, amma dai in za a iya caccanjawa ɗin lokaci zuwa lokaci, wannan shi ya fi fa'ida. Bayan wannan kuma sai kuma in misali a ce cuta ta riga ta shiga, wasu cututtuka ɗin sun riga sun shiga saboda halayyanmu. Misali ga mutumin da aka wayi gari yana da hypertension, farko in ka je asibiti da sunan kana da hypertension, ba a cika son a ba ɗora mutum akan magani ba. Akan duba menene ya jawo hypertension ɗin, yawan me yake ci. Za a baka shawara akan abinci, za a baka shawara akan wasannin motsa jiki, za a baka shawara akan misali wasu damuwa ne ka ɗora ma kanka da yawa, kai ƙoƙari ka rage, ko ayyuka ne suka yi maka yawa, musamman ayyukan da zuciya take yi, ya zama an rage su. Sannan kuma a ɗauki lokaci ana lura da yaya blood pressure ɗin yake. Sannan likita ya yanke shawarar ɗora ka akan magani. Amma ba kawai da ka je ka ranar farko da aka ce kana da hypertension shikenan sai a ɗora ka akan magani ba. Wannan kuma abu ne wanda yake da muhimmancin gaske, saboda idan har a halaye ne za a fara karantar da kai a ce ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, ka nisanci kaza, ka nisanci kaza, kenan tun kafin ka kamu da ciwo ɗin za ka iya yin wannan halaye ɗin kuma ka ƙara nisantan wannan ciwo ɗin. Yayin da kuma ka ƙi nisantansa, ciwon ya riga ya shiga, mafi yawan lokaci ɗaya daga cikin wannan cututtukan sun riga sun shiga, sun shiga kenan. Su ne ake ce da su systemic diseases, wato cututtuka ne wanda suna kama duka ɓangarori na jiki, ko kuma illansu yana shafan duk wani ɓangare na jiki, sannan kuma ba su da iyaka, kawai mutuka raba ne. Cututtuka ne wanda ba su da magani. Hypertension ba a cewa ga maganin hypertension wanda za ka sha ka warke gaba ɗayan warkewa, sai dai kawai ya controlling. A ce wannan magani ne wanda yake rage abin nan bugawan jini, misali ƙarfin bugawan jini a jikinka. A wannan magunguna ne wanda suke rage diabetes da dai sauran irin wannan cututtuka ɗin. Amma ba za a ce ga magani ka sha ka warke gaba ɗaya shikenan sai tarihi ba. Babu wannan magunguna ɗin. Saboda haka wannan yana gwada mana cewa kamata yayi inda aiki mafi girma yake, mafi muhimmanci shine daga ɓangaren kariya. Kariya ya zama na ciwon bai shiga ba. Wasu daga cikin cututtukan suna alaƙa da jini, suna alaƙa da gado. Misali, kakanninka suna da, ɗaya daga cikin kakanninka tana da wannan ciwon ko yana da wannan ciwon, ko iyayenka suna da wannan ciwon, ta yiwu kai ma ka kamu da irin wannan ciwon. Amma wannan gado ɗin da ake magana ɗin ba wai kai tsaye ne dole don babanka yana da hypertension dole kai ma sai ka hypertension ba. Kai akwai wasu abubuwa na halaye da za ka iya ɗauka ma kanka wanda za ka iya nisantar hypertension ɗin. Ko da ya zo ka kamu da hypertension, zai zamana kana da naka yana da sauƙi, ba zai yi tsanani kamar nasa ba. Saboda me? Saboda ka ɗauki matakai tun daga farko. Tun kana ƙarami ka ɗauki matakan da za ka iya kauce ma hypertension. Waɗannan abubuwa ne wanda suke da muhimmanci jama'a su fahimce su da kyau. Wanda yake da hypertension yanzu watakila da yake sauraron mu zai iya tunawa a baya abubuwan da ya yi ta yi wanda suka ƙara ko suka jawo hypertension ɗin nasa ya same shi a cikin shekaru, tun shekarunsa ba su yi nisa ba. Ga wanda kuma ya fahimci hakan nan, har wa yau hanyoyin da za a yi kenan. Misali gishiri. Gishiri abu ne wanda yake da muhimmancin gaske, yake da amfanin gaske a jikin mutum. Amma idan ka yi ta ci, ka yi ta ci, ka yi ta ci, ya zama misali a ce daga shekara 40 ɗin, abincinka na safe da na rana da na dare kowanne gishiri kake sakawa a ciki, babu ƙaƙƙautawa, kowanne gishiri kake ci, kowanne abinci akwai gishiri a ciki. Wannan gishiri ɗin yana ta taruwa ne a jikinka, yana ƙara kaurin jininka, yana ƙara kusata ka da hypertension. Amma akwai wasu nau'in abinci da zaka ci su kuma suna da daɗi, ba kada a sa gishiri a abincin ba ne. Abin da ya kamata kawai mutane su fahimta shine, yanzu misali a ce da safe in na ci abincin da yake da gishiri, misali na ci tuwo ne, Da miya wanda akwai gishiri a ciki. Da rana kuma ba abun da zai hana ni shan fura da nono, ba lalle ma sai na saka suga ba, babu gishiri a ciki, kuma zan sha na ji daɗin sa, amma dai na rage yawan gishirin da na ci a ranan. Sannan da daddare watakila alabashi, watakila ka sake cin wani abinci mai gishiri din, ka dai ɗauke abinci ɗaya da cikin abincin da kake ci sau uku a rana, ɗayan su ba gishiri. Kuma za ka yi rayuwa akan 'ya'yan itatuwa. Misali, gari ya waye ka sha mangoro kawai shikenan, ko ka sha lemo, ko ka sha abarba, ya zama shine karewanka. Ko kuma dare yayi zaka kwanta, ya zama na ka 'ya'yan itatuwa zaka sha, zaka sha kankana kawai ka kwanta ka yi bacci abinka. Wannan ba ƙaramin lafiya zaka samu ba. Kai karan kanka in gari ya waye bayan da ka sha 'ya'yan itatuwa ɗin nan, zaka ji cewa kana da kuzari, kana da ƙarfi. Daban yake da wanda zai ci kaza misali, ya zanna ya sa kaza akan tebur ya ci ya ƙoshi ya kwanta ya yi bacci. Wannan abubuwa ne wanda suke da muhimmancin gaske. Za mu dakatar da wannan tattaunawa din yanzu a nan haka, sai Allah ya sake sada mu kuma. Ni Muhammad Nasir Ishaq nake cewa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
All across ocean and land.